Nazneen, babi na 56. Bismillahirrahmanirrahim. Kuma tana yi domin Allah. Murmushi ya yi ya ce mata, "Ok, kin kyauta, zan turo a kawo ki gidan Abdullahi kafin mu bar ƙasar." Ya faɗa mata haka domin ba ya son ya gaya mata tana musulunta za a ɗaura musu aure ne, wannan shi ne shirin shi akan yacce zai yi da ita. Sai ga shi ta kira tare da faɗar ta shirya. Haka ya kira Abdullahi ya faɗa mishi, ya ce mishi, "Ina son zan kawo Jidda gobe, za ta musulunta, domin za a ɗaura aure ranar Juma'a. Alhamdulillahi, na taya ka murna, wallahi na yi farin ciki sosai, na kuma taya ta murna." Daga haka suka yi sallama. Bayan sallar isha'i ya haɗa kan yaran shi da Innayo da Hajiya Haulatu. A son ranta ba za ta ba, sai da ta ga Innayo ta shirya kuma ta zo har ƙofar ɗakinta ta yi mata zagin zogalen zilon Zaria tare da cewa, "Duk ranar da Adamu ya auri wacce ta fahimci waye shi, wallahi sai dai ya zauna da ke don yaranki da zumunci, ba wai don soyayya da kula da kike tsammanin za ki samu ba." Shiru ta yi, jin zai ƙara aure ya sa ta miƙe tare da bin su. Sai da suka tsaya a wani sito suka sayi kayan dubaya sannan suka nufi asibiti. Da yake an san da zuwansu, hatta staff na cikin asibitin sai da suka nutsu tare da dattako. Duk wasu doctors a cikin asibitin da nurses sun haɗu, an saka tsaro sosai kamar me. Haka suka shigo, security suna riƙe da kayan da suka zo da su. Yacce suke tafiyar gwanin ban sha'awa. Murmushin da yake shimfiɗe a kan fuskar Nazneen ya fi taɓa mazan wurin, har suka isa ɓangaren da su Ummi suke. Kafin su isa Alhaji Mansur Katagum ya fito tare da Saif da Nasif da Hashim suka tare su. "Barkanku da zuwa," suka faɗa, har suka nufi cikin ɗakin. Ina burin Ummi tana ganin Alhaji Adamu ta yi mishi tijara da cewa ba a son 'yar shi. Lokacin da ta yi idanu da Nazneen sai ta kasa aiwatar da komai, sai bin su take yi da idanun. Kallon ƙafar Nazneen ta yi tana son yin magana, Duddiya ta rufe mata baki. Kallon Alhaji Mansur ta yi ta ce mishi, "Abban Habibi." Kallon ta ya yi cikin mamaki da kulawa ya ce mata, "Sweetheart, kina son wani abu ne?" Gyaɗa kai ta yi tare da cewa, "Hmm." Ta kalli Fafanta. Isowa ya gabanta ya ce mata, "Mu je waje ki gaya mini." "To ka ce kada Papa ya yi fushi." "Ba zai yi ba insha Allah." Fita suka yi tana kallon ƙafar Ummi. Kai, wannan yarinyar akwai bankaɗa. Wallahi Adamu, yarinyar nan da a ce a zamanin da ta zo sai mun kai ta bakin ruwa, domin ba bil'adama ba ce. Ita kam Momi burinta bai wuce Nazneen ta lalata aurenta ba. Da suka fita waje kallon shi ta sai ta ce mishi, "Abba, ku maida ta gida, ciwon ba na asibiti ba ne. Idan kun koma ka ɗauki kaltufa kana wanke mata shi, da zafi fa, amma kuma za ta warke insha Allah. Sannan a haɗa mata zuma da garin habbatus-sauda da man zaitun a zuba a cikin abu guda tana sha. Sannan kullum tana cin dabino ɗaya da 'ya'yan zaitun kullum da safe da kuma dare. Ƙafar kuma a nemo ganyen kabewa da garin habbatus-sauda a niƙe su, ana barbaɗa mata. Sai ana mata miyar kifi da asalin kabewar tana ci zai ciko inda ya zagwanye." Ta ɗago kai tana murmushi kafin ta ce mishi, "Ba Nazneen ba ce, sunana Malina, ni ce na fara renonta. Zan tafi sai an jima, dama na zo gaisuwa ne na hango ta, sai an jima." Tana gama faɗar haka Nazneen ta farka kamar daga barci. Ta ce mishi, "Ina take? Waye?" Da sauri ta fita tare da bin bayan inda take hango inuwar tafiyar Malina. Sai da ta sauka har ƙasa kafin ta nufi wajen asibitin, ta hango ta za ta shiga wani irin mota tana haki, ta ɗago mata hannu. Kafin ta dafe ƙirjinta ta ce mata, "Don Allah kada ki tafi, zan zo amma yanzu ba zan iya magana da ke ba. Ki tafi ɗaki na 120, akwai Alhaji Sadiq Mustapha Lamiɗo, saƙo na kawo musu daga Umma Zulja." "Waye ba lafiya?" "Mami ce ba ta da lafiya." Tana ɗaga kai ta ga sun tafi. Dafa kafaɗarta aka yi ta juya tana kallon Fafanta. Murmushi ta yi ta ce mishi, "Ɗaki na 120 aka ce na je." Ta nufi cikin asibitin kamar wata walƙiya, saboda ƙarfin gudun sai dai a ga ta wuce. Kafin wani lokaci ta isa ƙofar ɗakin tare da buga ƙofar. Shiga ɗakin ta yi da sallama. "Nazneen!" Wata babbar mace ta kira sunanta. Juyawa ta yi tana kallonta tana son ta tuna inda ta san fuskarta, amma baki ɗaya ta kasa tuna komai. "Sannunku, ya mai jiki?"
Ta taka har gaban mara lafiyar. "Ai wannan ciwon tura mata aka yi, za ta rabu da shi," ta faɗa tana shafa wurin. A hankali ta ɗaura hannunta a kan cikin tana mai rufe idanu. Amma kuma mai yasa take amsar komai a hannun kowa? Murmushi ta yi sannan ta ce, "Wato ma'anar a fili yake, zuwan Mama Malina tana nufin ni zan iya ciro ciwon. Umma Amra, idan kun koma gida za ta ce tana jin amai ko kashi, ku ba ta fo kada ta yi a kan masai, ku ba ta fo. Allah ya ba ta lafiya. Sai yaushe kuma Nazneen?" Dariya take tana faɗin, "Tab, Papa ba zai bar ni na zo ba, amma zan gaya mishi. Ku nemi sallama domin ciwon ba na asibiti ba ne, sannan maganin ai ta gaya miki." Har za ta fita ta juyo tana faɗin, "Umma, da gaske kin taɓa zuwa Kisra?" Dariya ta yi mata tana faɗin, "Za ki, amma sai lokacin da Saifullahi ya amince ya auri mace. Ai cin mutunci na ya yi, shi ya sa zan aure shi na rama wulaƙancin da ya yi mini." Meye alaƙar Nazneen da Malina baiwar Zulja matar Imran sarkin malaman Kisra? "Allah ya shirya ki," Amra ta faɗa bayan ta fice daga ɗakin. Wayarta cikin harshen Fulatanci da ta koya a zamansu da Sadiq Mustapha Lamiɗo. Cikin wata dattijuwar murya ta ce mishi, "Hammana jikin Mamun ko za ka zo ne?" Ta tambaye shi. "Ga ni nan zuwa insha Allah," ya faɗa mata. Kallon wayar ta tana sauke ajiyar zuciya. Me yasa Zulja ba ta zo ba? Sai ta turo mata baiwarta da Nazneen. Girman ɗan mutum ba wuya, yarinyar ta girma kamar ba ita ba. Murmushi ta yi. A hanyar komawa ɗakin Ummi suka haɗu da Fafanta da yake neman ta domin ya manta sunan ɗakin da aka ce ta zo. Zuba mata idanu ya yi. "Ya muka yi da ke?" Ƙwalƙwal ta yi da idanuwanta kamar wacce ta yi mugun laifi. "Ba na ce ban da maganar gane-gane ba?" Wani yanƙwane fuska ta yi tana faɗin, "I'm sorry Papa," ta faɗa tana wasa da ƙafarta. "Ba na son ki yo harkar ba da magani ne, shi ya sa nake dakatar da ke. Amma na fahimci sai na zane ki daga ke har aljanun." Ai kuwa kafin ya rufe baki su Diddiya sun ɓace, domin asalin shakkar Papa suke, sun ce bai da wasa shi ya sa suke ja baya idan yana faɗa. "To Papa ai ka kore su, tsoron faɗanka suke wallahi," ta faɗa tana tura baki gaba. Jan kumatunta ya yi ya ce mata, "Na kuma fita da ke kika ƙara min magana sai na yanke bakinki, maza mu je." Haka ta wuce yana gaba tana baya, kamar wata muminar ƙwarai. Ba an hana ta magana ba, sai da suka tafi ɗakin Ummi suka gama abin da za su yi suka fito ita da Saif. Suna baya sosai da mutane, domin har sun fito Munayya ta yi baya da ita. "Ga Habibi nan, ki koma wurin shi ku tattauna." Juyawa ta yi ta ga ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Ta ce mishi, "Habibi, da ka haɗa rai sai na hancinka ya yi kamar tukunya." Ta ƙara kallon shi tare da shan gaban shi tana tafiya da baya ta ce mishi, "Habibi, kalli fuskata, ban yi maka kyau ba?" Ta kalle shi, ai kuwa suka yi ido biyu. Murmushi ta yi mishi, fuskarta ta yi wani irin mahaukacin kwalliya mara kyan gani. "Ya salam," ya furta yana kau da kai. Matsawa ta yi tana faɗin, "Ƙyale ni Habibi, kaf Najeriya babu na biyuna a kyau, na gaya maka," ta faɗa tana ɗaga mishi gira. "Sai na kwaɗa miki mari idan ba ki rabu da ni ba, mara kunya. Anya ba ki fara iskanci ba? Yarinya ƙarama da ke kin dame ni." Wani tsalle ta yi ta nesanta kanta da shi. "Kut, waye ya fara koyon iskanci? Wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Kuma ka sake ce min na koyi iskanci sai na maida maka bakinka gefen kumatunka. Wallahi ka sake gaya min magana ka gani. Idan ma don na ce ba na auren nan ne ba zan faɗa ba," ta faɗa tana hararar shi. Haka suka fito har waje. Ganin ana rikici ya sa Nasib zai nufi wurin, sam ta manta da an hana ta magana. Ta ce mishi, "Sata biyu aka yi. Na farko ta ɗauke kuɗin da aka kawo wa majinyaci ne, na biyu kuma an sace kurwar wata mai haihuwa ne. Idan ka isa wurin ka mari ƙeyar wancan tsohon, kana marin shi zai sake kurwar matar, don shi za ta haihu." Shiru Alhaji Adamu ya yi yana jin kamar ya rufe Nazneen da duka. Ai kuwa kamar yacce ta ce sai ga shi Nasib yana marin tsohon ya faɗi. "A kan me za ka dakar min uba? Mai ya yi maka? Wallahi ba zan yarda ba." An dake shi. Aka ce, "Dube shi kana kyautata mishi, amma shi da yaranka yake biyan bashin da ya ci. Ke kuma ba da kuɗin da yake cikin hularki," ta faɗa tana miƙa mata hannu. Kafin matar ta yi magana an kira mutumin da aka daki baban shi, "Matarka ta haihu." Ihu ya saka tare da kiran Yesu na gode.
Sai ka kula, domin akwai masu iya lashe maka. Kai dattijo ka kuskura wani abu ya samu yaron nan sai an ji labarin ka mutu, kana yawo a bola. Ka kalli idanuwana, ta faɗa tana juya idanuwanta, ka ƙyale su haka. Sannan ta miƙe tana kallon ɓarauniyar. Ke ba za ki iya gudu ba, maza ba ni, ta faɗa babu musu a cikin mutane ta fito da kuɗin ta amsa, su kuma suka daina zargin mutum, don kun gan shi ya yi kama da mutumin banza ba kowa ba ne mutumin banza, kamar yacce mutanen kirki ba su rubuce a goshin mutum. Yauwa mu je Yaya Nasib, na san Papa yana can yana zuƙar takaici. Ya zan yi to haka Allah ya yi ni, idanuwana a buɗe suke tar a kan rashin gaskiya. Sai lokacin Nasib ya lura ashe ta ci uban ɗamara ne da bel ɗinta. Sunce mayafin ki ɗaura kin ji, ai hala na yi kama da 'yar ƙauye ko? Ko ɗaya ai ke kyakkyawa ce, Saif ma bai nutsu ba ne amma na san sai ya fi ni hango iyakar kyawunki. Wallahi duk abin da za ka faɗa sai dai ka faɗa, amma sai na rama wulaƙancin da ya yi min na gaya maka. A'a kada a yi haka a dai yi haƙuri, ya faɗa daidai sun iso shiga mota ta yi, sai lokacin ta tuna da Papa. Shiru ta yi tare da karanta wasiƙar Jaki har suka bar asibitin. Abba yarinyar haka take natural matuƙar ta ga abu za ta faɗa, sannan ba ta da tsoro. Already aljanu sun buɗe mata idanu, inji Nasib. Eh da yake yarinya ce ƙarama shi ya sa, tana fara girma za su janye daga kanta, sannan yanzu kam suna da amfani a tare da ita. Tana zuwa ta ga ƙafar Ummanku, wata daga cikin aljanunta ta ce a nemi wasu magunguna a fara amfani da shi, kuma da alamar za a dace insha Allah, matuƙar aka yi ƙoƙarin amfani da shi. Alhamdulillahi, dama gara su sallame mu, tunda maganin ba wani yi yake yi ba. Kullum sai an mata allurar barci kafin ta samu sauƙi, ga ƙafar sai zagwanyewa naman yake, inji Nasib. Shi kam Saif gani yake yi kamar ƙarya ce, shi babu abin da Nazanin za ta yi ta burge shi. Haka suka gama tattaunawa sannan suka bar asibitin, inda suka bar Nasib da wata caretaker. Wato Alhaji Adamu bai taɓa jin haushi irin na yau ba, tunda suka sauka yake faɗa kamar ya aro baki ya ƙara, ya yi faɗan har yana tsuma. Ita dai tagumi ta yi tana kallon shi, har ya gama ya bar falon. Momi ta ce sai ka ce ta fi kowa baki shegiya 'yar gaba da Fatiha. Kallon juna suka yi, ita duk faɗar Paparta bai mata ciwo ba, kamar zagin da Momi ta yi mata. A daren ta wuce ɗakinta ta shiga haɗa kayanta, ta ja akwatinta za ta fita suka yi kicibis da Munayya. Ke ina za ki? Ba ta kula ta ba. Zuwa ta yi ta riƙo hannunta ta wani fuske sai da aka yi sama da Munayya aka maka can gefen kujerun falon. Ihun Munayya ya sa kowa ya fito. Lokacin Nazanin tana ƙoƙarin fita daga falon. Ke ina za ki? Ba ta kula shi ba. Ta jefa ƙafarta za ta fita, da wani uban gudu ya fizgo ta tare da maka ta da ƙasa, ba tare da ta saka hannunta a ƙasa ba. Ta miƙe tsaye za ta fita ya ƙara riƙo ta yana mai fara kiran sunan Allah da kabbara. Ihu ta saka tana ihu tana ture shi. Zan tafi, ta faɗa da babbar murya, yacce za ka san dama ba ita ba ce. Ni tafiya zan yi ka ƙyale ni, ta faɗa tana ƙoƙarin ture shi. Yacce yake ci gaba da addu'a yana tofa mata ya sa ta fara ihu da ƙara mai shiga kunne. Kafin ka ce kwabo duk wani abu mai gilas na falon sai da ya fashe tas. Kafin suka fita. Zubewa ta yi a jikin shi ta fara barci. Abba ka kai ta ɗaki. Amma na bugu wallahi. Tsinanniya za ta kashe min ke, in ji Momi. Zuba mata idanu Alhaji Adamu ya yi ya ce mata, ke ce dai tsinanniya ban haifi tsinannu ba. Kin ishe ni wallahi kafin gari ya waye ki bar min gidana na gaji. Ya faɗa da ƙarfi yana huci tare da ɗaukar Nazanin zuwa ɗakin. Riƙe hannun shi Munayya ta yi tana girgiza kai. Don Allah ta ci albarkacin Nazanin don Allah Papa. Ta faɗa tana shirin fashe mishi da kuka. Riƙe hannunta ya yi ya ce mata, ta yi crossing limit ɗinta ta ishe ni. Duk abin da take yi na gaji ne. Cikin wani irin kuka ta ce a'a Papa don Allah ka yi haƙuri, don Allah kada ka raba mu da ita, don ka yi mata haƙuri ka yafe mata, don Allah ka yi haƙuri. Haka take ta faɗa tana kuka duk ta gigice. Papa don Allah idan ta kuma ka kore mu har da ita, amma kada ka kore ta ka yi haƙuri. Kwantar da Nazanin yayi yana kallon yacce take kyarma. Ya isa haka, wallahi saboda ke zan ƙyale ta, idan ta kuma zagar min 'ya sai ta bar min gidana. Daga haka ya fita. Zama ta yi tare da kifa kanta a kan gwiwarta, tana zaune a wurin har dare ya raba.
Har ta fara barci ta ji ɗumi ya rufe sanyin da take ji. Buɗe ido ta yi ta ga Nazanin tana zaune. "Tashi ki kwanta a nan," ta nuna mata gadonta. To masu saurare.